Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke nutsuwa da ambaton Allah. Malamai magabata suka ce wannan ayar tana nuna ashe Alƙur'ani yana ƙunshi da wani sirri na maganin cututtukan zuciya, na warkar da mai kunci a zuciya, na samar da nutsuwa a cikin zuciyar duk wanda baya da nutsuwa. Ina kuke masu ɓata lokacinku akan kaji damuwa ta dame ka da ka har yanda zai iya sa ƙwaƙwalwarka ta canza, har yadda zai iya sa depression ya kama ka, wai saboda baƙin cikin damuwar ka rasa abu, ka rasa wani, ka rasa wanci, ka rasa abu kaza, baka samu abu kaza ba, wai wannan abun ya sa har zuciyarka ta yi kuncin da har ciwo zai kama ka. Ɗauki Alƙur'ani, wallahi warakarka tana cikin Alƙur'ani. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alƙur'ani bayan ya shiryar da kai kuma wallahi waraka ce. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Abin da ke cikin zuciyar nan warakanta yana cikin Alƙur'ani. Duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi ta dabaibaye shi, tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani ya sa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity. Amma me zai sa ka sassauta ta? Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da Alqur'ani ake yi. Ɗauki Alqur'ani ka nutsu. Amma Alqur'ani kafin ya iya maka wannan yana da bukatan abubuwa guda uku. Na farko, imani na yaƙini. Shi yasa ce alladhina amanu, imani ya fara zuwa tukunna. Idan imaninka da Alkur'ani da yarda da shi bai kai yadda zai sa Qur'ani ya warkar da kai ba, to walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqarun wa huwa alaihim ama, ba zai maka wannan aikin ba. Kun ji wannan na farko kenan. Abu na biyu shine ka karanta Alkur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Wannan Alƙur'anin yana da albarka. Liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Zukata suna da murfi ne da ya toshe, ba za su yi tadabburi su yi ninkaya a cikin Alƙur'ani ba. Don haka ninkaya a cikin tuntuni a cikin wato lulawa a cikin duniyar Alƙur'ani da tunanin Alƙur'ani, wannan shine abu na biyu da yake kawo wato wannan tuma'nina. Sannan abu na uku shine ka fahimci Alƙur'anin da gaske. Idan baka fahimci Alƙur'ani ba, sai zama tadabburin da kake kawai akan daɗin muryar ne, ba akan ma'anar ba, to ba za ka samu abin da ake nema ba. Kuna fahimta? Wannan shine amfanin tafsir da kullum kake ji. Yanzu mun ɗauki aya, ka ji ana ta wani analysis, ka ce wai dama duk a cikin wannan ayar yake, kai kana ta karantawa kana ta wucewa. To idan ka gane daɗin cikin ma'anonin Alƙur'ani, in kana so Ƙur'ani ya riƙa maka wannan amfanin, bayan imanin da ka ƙara da shi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan, ya zama ayoyin na Alƙur'ani sun ƙara maka imani. Na biyu shine ka yi ƙoƙari ka fahimci me ake faɗa. Shine liƙaumin ya tafakkaru. Tafakkur baya yiwa sai da faham. Kuma duk wanda Allah ya so shi da alheri sai ya sa ya gane Qur'ani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Fiqhul Qur'an kuma fawqa kulli fiqh, shine sama da kowace fahimta. Haka in ka samu Allah ya maka gata, kana karanta Fatiha kana gane komai a ciki, wani yana karanta kana fahimtar komai a ciki, to sai kaga mutum yana ɗaukar wato yana karɓar saƙon Ƙur'ani, kai kawai kana gani, kai baka san me yake ta tunawa ba. Lokacin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun Qur'ani, da ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud, "Karanta mun Qur'ani," ai annabi kawai sauraro yake yi, yana shiru kawai sai a ga hawaye yana ta zuga. Ya ce fa idza ainahu tadrifan. Kawai na waiwaya na kalle shi sai na ga idan dunansa suna ta zubar da hawaye. Shi wannan yana ta karatu, annabi ya shiga ciki, shi kuma ya lula cikin duniyar Alqur'ani ne.
Shaida ana karanta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ashe har manzon Allah ya kai kansa tashin kiyama, har ya ga ga filin kiyama, har ya ga ga al'umma sun zo, har ya ga Allah ya kira shi ya ce kai ne mai bada shaida akan waɗannan. Kawai sai fara kuka, kamar yanzu a filin kiyama yake ganin kansa. In ba Qur'ani ba, wa zai kai ka can lahira har a gaban Allah? Wannan shine ma'anan taqshairu minhu julud, shine ma'anan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To wannan kuma sai sa ka yi tafakkuri da tadabburi. Wannan kuma shi zai sa ka riƙa leƙo abin da ake ce ajaibul Qur'an. Alƙur'ani yana da wani darasin da ake ce mishi ajaibul Qur'an, wonders of the Quran. Wasu abubuwan mamaki ne wanda sai Allah ya sa kayi nisa a cikin waɗannan abubuwa guda uku da na faɗa: imani, ilimin fahimtar meye cikin abin da kake karantawa, da kuma lulawa cikin Alƙur'ani da duniyar tafakkuri. In ka samu wannan, wallahi zaka nan ne zaka gane ma'anar ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shine zaka ga wani bai da kuɗi, amma zaka ga ba wata damuwa tare da shi. Wani za ga an masa mutuwa, an masa ciwo, an yi masa waye, shi ma bai samu abu kaza da wane yake da shi ba, su wane suna da kaza bai da shi, amma kullum za gan shi cikin fara'a. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ta ina fara'ar da farin cikin yake? Duk a cikin zuciyarsa yake, ku ne ba ku sani ba. Wanda yake riƙe da fara'a da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarsa, zaka haɗa shi da wanda sai ya shiga lema ko ya shiga gida ko ya shiga mota kafin ya ji daɗi? Ran da ya fita a ciki ba, kaga ba zai taɓa fita a mota ba kenan inda yana so ya ji gaba jin daɗi. Ba zai taɓa fita a gida ba, zai taɓa fita a gida ba, zai yiwu ko ka zauna. Amma in zuciyar ka fa, yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Shine ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shi yasa Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce mun ji wani alqur'ani mai ban mamaki. Wani cikin magabata da ake ce masa Ibrahim ibn Adham yake cewa an ban labarin wani abidi wai baya bacci kwata ya daina bacci. Sai na je na same shi na ce, a sahihun annaka la tanam, da gaske ne baka bacci? Yace ƙwarai. Yace ma yamna'uka minan nawm, me yake hana ka bacci? Yace ajaibul Qur'an. Yace wallahi ina zuwa zan kwanta kawai sai in fara tunawa da aya da ya ce shikenan ji bacci ba zai yi ba. Haka Abdullahi ibn Mubarak shi ma ya haɗu da wani, ya tambaye shi, kai ma baka bacci? Ce ƙwarai, wallahi bana bacci. Yace kaifa ana wa fil Qur'ani ajaib.